Ƙungiyar manyan ma'aikatan mai da iskar gas a Najeriya, wato PENGASSAN, ta umarci mambobinta a faɗin ƙasar da su tsunduma yajin aiki daga yau Litinin. Wannan na zuwa ne bayan zargin matatar mai ta Dangote da korar sama da ma'aikata 800. Sai dai kwamitin Majalisar Dattawa kan albarkatun mai ta shiga tsakaninsu da nufin yin sulhu. Daga ƙetare kuma, hukumomi a birnin Valencia da ke gabashin ƙasar Spain sun rufe makarantu, ɗakunan karatu da filayen shaƙatawa bayan an bayar da gargaɗin ruwan sama mai yawa. Wannan matakin ya biyo bayan fargaban ambaliyar ruwa makamanciyar wacce ta yi sanadiyar mutuwan mutane da dama a yankin a bara. Daga wasanni kuma, tsohon ɗan wasan Manchester United Wayne Rooney ya ce ya cire rai cewa Ruben Amorim zai iya samar wa ƙungiyar nasara. Hakan ya biyo bayan kashin da Man United ɗin ta sha a hannun Brentford da ci 3-1 ranar Asabar. Kawo yanzu dai Amorim ya samu maki 34 kacal a wasanni 33 tun zuwansa Old Trafford. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.